Sai sa ka fito a cikin kafirai. Kai da kanka, he tura ka daji ka fito a arnan daji. Kai ka halitto kanka? In Allah ya ga dama sai fito da kai cikin kiristoci. Kai da kanka, kai ka zaɓa? To Allah ne ya zaɓa ya ce ga inda zan fito da kai. In ya ga dama ranar gobe kiyama sai ya ce kowa shiga aljanna. Sai ne sai ya kirkiri halitta ya sa ta wutan. Waye zai hana shi? Akwai wanda ya sai ce hakan bai yiwu ba. An ce za a ga Allah, za a ga Allah. To wallahi ranar ba Allah za a gani ba, annabi za a gani. Saboda babu siffar da Allah ya yi ta da daraja da kima da martaba kamar ta manzo Allah. Kuma sai an je din za su gani. Ana magana yanzu mutum zai ce ai ba hadisin da ya zo da haka, ba aya da ta zo da haka. Akwai abubuwan da aya ba ta zo da su ba, an ɓoye muku sun za ku gansu ranar gobe kiyama. Amma an ce mu wala karkara muna bari Adam. Sannan kuma ajiye wannan a gefe. Allah ya ce akwai wasu mutane wanda ba za su yi komai ba, ba sa sallah, ba sa salati, ba san ma ya ake addinin ba. So ɗaya suka taɓa cewa la ilaha illallah. Zai ce me kuke da shi? Su ce babu komai. Ya ce ku tuna dai, su ce suna da la ilaha illallah. Ya ce auna kuma ta rinjaya kuma a sasa aljanna saboda me? Saboda la ilaha illallah guda ɗaya. To su masu yin fa akwai abubuwa na wannan na fahimtuwa idan mutum zai fahimta. Bai wannan ba.